فهل من مدكر. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم حاصبا، إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم صيحة، إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا
في يوم النحس.
في يوم نحس مستمر. تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, da ya dasa ne kaddarawansa, amincewarsa, horewarsa, ya kawo mu wannan safiya ta Laraba 22 ga watan Safar, jira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Ga mu a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi sarkin ƙofar Alhaji Damba Mai Sa'a, a nan ƙofar Gayan cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, domin ci gaba da darasin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Yau ma kamar kullum gashi Allah ta'ala ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba manta ba, karatu muna cikin suratul Baqara. Sati da ya wuce karatunmu ya yada zango ƙarshen aya da 157. Yau za mu matashiya da farkon aya ta 158, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
To bayan Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana bayanin jarabawa da yake ma masu imani da ainihin tsoro, yunwa, tawayar dukiya, sannan da rayuka da nau'i ma na amfanin gona, abinci, duka dai wannan Allah ya ce jarabawa ne. Man ya faru domin muni yakan mai da shi zuwa ga Allah, ya istirja'i kuma ya haƙuri. Shikenan farillancin jaraba. Harshen kai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuciyarka ta yi haƙuri, ta jira kuma mai Allah zai yi. To bayan Allah ya yi wannan bayani, sai kuma ya goya da bayani akan ainihin rukuni cikin rukunan hajji.
shine Safa da Marwa. An samo hadisi daga Anas dan Malik ce annahu su'ila anis Safa wal Marwa, sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan Safa da Marwa. Faqala, sai ya ce kunna nara annahuma min amr jahiliya. Anas dan Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu muna ganin Safa da Marwa yana daga cikin lamura na jahiliya. Walamma kana al-islam, yayin da musulunci ya zo, amsakna, sai muka kame, anhuma, gare su, muka ce yana daga cikin lamuran jahiliya. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya. Allah ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah, lalle dawafi tsakanin Safa da Marwa yana daga cikin alama sha'air, sha'ira min sha'airillah, yana daga cikin alama na aiki da ake kusantar Allah da shi. Domin Safa da Marwa, wasu malamai suna ganin a aikin haji rukuni ne. In ma ka je aikin haji ba ka yi ba, to ka bar wani rukuni cikin rukunin haji. Wasu malamai na ganin a'a, wajibi ne, in ka bar shi sai ka yanka. Wasu na gani sunna ne, cewa idan ka zo aikin haji za ka yi a matsayin sunna. Amma dai wannan maganar ta ƙarshe ba ta da ƙarfi ƙwaran gaske. Waɗanda suka rage bai wuce rukuni ne wajibi ba. Shi ma jamhur sun tafi akan rukuni ne, ba wai wajibi ba, domin Allah ya ce min sha'airillah, yana daga cikin nau'i na shari'ar Allah, alama ne. Domin shi ibada kashi biyu ne. Akwai ibada da Allah ya bar shi daga kai sai shi, ba ma ya son wani ya leƙa ya gani. Kaga kaman ambatan Allah, zikiri, daga kai sai shi ne, in ba a wasu wurare ba, kaman daga gama sallah ne mai daga murya yana astaghfirullah, astaghfirullah, ta yanda zai ji yadda mamu cewa sallah ta zo me ta zo ƙarshe. Kaman idi, za a fita idi, shi ma na ana sa a yi a bayyanar, ana Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wanda wa'innan su kuma ba su da yawa. Amma asali in dai ibada ce da take da alaka da zikiri, Allah cewa yi wa dhkur rabbaka fi nafsika tadarruan.
نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Allah ta'ala ya ce wa dhkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka a cikin ranka. Wa dhkur rabbaka fi nafsika tadarruan, kana mai kaskantar da kai, wa khifatan, sannan ko mai kana mai ɓoye shi. Wai har yanzu baka gane ba, sai Allah ya ce dunal jahar, koma bayan bayyanarwa. Dunal jahri min alqawli, koma bayan bayyanarwa daga magana. Daga kai sai Allah ake so kai. Bil guduwi wal asal, safiya da maraice, wala takun min al gafilin, kakka zama cikin rafkanan. Kaga kai tsaye nan an nuna maka duk abin da ke da alaka da ambatan Allah, ba su ka nuna wani alama, kai ne daga kai sai Allah. Ka fitar in ji a'a, ka harraka a'a, ka riƙe tasbaha duk inda ka wuce a ga wai kai nan zakiri ne. Duk wannan ba a nema.
Ibada ne wanda yake daga kai sai Allah. Kamar sallan dare, kaga shi ma daga kai sai Allah ne. Amma akwai ibada wanda ita kuma Allah ya sa mata alama. Kamar yanzu sallan subahi da muka yi, sai da aka kira sallah, ko ba haka ne ba? Sha'air, alama ne. Dan anjima a zuhur, dan anjima la'asar, dan anjima magariba. Kaman raƙumi, rago, saniya, duk wa'innan Allah ya ije su a matsayin mai sha'air ne, alama ne. Ana cewa 1 ga watan Zulhajji sai ya ga raguna a titi, ko ba haka ba? Duk wanda ya ga wannan ragon ya san ba raguna ne kawai wanda za a yanka a zubar da jininsu a banza ba. Ba wai a'a za a yi walima ba ne, ba za a yi suna ba ne, kowa ya san ragon mai layya ne. In ka je inda su kuma raƙuma ne, haka za a gansu zube. Shi yasa Suratul Hajj ta ce wal budna.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير.
Allah ya ce wal budna, Allah ya ce raƙuma ko raƙuma, Allah ya ce ja'alnaha lakum min sha'airillahi, mun sanya ta ne ta zamo sha'air, alama wanda ake kusantan Allah da shi. Allah ya ce lahum fiha khair, ciki akwai me? Akwai alkhair. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Shi yasa kaga a nan ma sai ce innas safa wal marwata min sha'air. Lalle dawafi tsakanin Safa da Marwa yana daga cikin shari'ar Allah, yana daga cikin aiki wanda ake kusantan Allah da shi. Faman hajjal baita aw itamara, Allah ya ce duk wanda ya nufi ainihin ɗakin Ka'aba da ibada, ma'ana da aikin haji, aw itamara ko kuma umra ko ziyara ta umra. Kenan yana nuna maka ba a fuskantan Ka'aba sai da waɗannan abubuwa guda biyu: ko dai zaka je aikin haji, ko zaka je mai, ko zaka je umra. Amma ka tashi daga nan ka ce ka tafi addu'a ne, ba a lizimta maka ba. Ina mun gane wannan da kyau. A'a, ka tafi ne dan me? Ka je ne dan aikin haji. Ita addu'an ɗoriya ne akan me? Akan aikin haji. Ka tafi ne dan umra, ita addu'an ɗoriya ne me? Akan umra ɗin. Shi yasa ka je ya faɗa, faman hajjal baita aw itamara fala, Allah ya ce fala junaha alaihi, babu laifi a gare shi an ya tsawafa bihima, da yayi dawafi a tsakaninsu, shine sa'ayi tsakanin baina Safa wal Marwa. Allah ya ce wa man tadawwa khairan, duk wanda ya tadawwa ita alkhairi, bi ma'ana ka gama dawafinka na ainihin wajibi ko wani rukuni cikin rukunin aikin haji, kaga bari ka je ka ƙara a matsayin mustahabi. Allah ya ce fa inna Allaha shakirun alim, lalle Allah mai godiya ne kuma masani. Wannan babu laifi bayan ka yi rukuninka ka ce za ka je ka koma, in za ka je ka yi ɗawafi ne na mustahabi, wanda shi kuma a nan sai ka yi taka tsantsan, domin in ba ka yi taka tsantsan ba to ƙarshe ka rushe shi kuma rukunin aikin haji ko wajabcin, wanda duk wanda suke zuwa aikin haji sun san haka. Kamar ya fi faruwa aikin haji lokacin akwai cunkoso, sai ya ga bayan kun je kun yi umra kun dawo, to za ku ga security ko hukumar Saudiya sun sa doka, ba wanda saboda cunkoso sai dai sabon wanda ya duro yanzu shi zai je. To shi kuma zai je da mene? Da ihraminsa. To mutanenmu sai su koma sai su sake sa ihrami, Suna zuwa za su shiga, za a ba su. Wai yanzu su sun zo ne a sabbin alhazai, yanzu za su yi. Yanzu kaga akwai ƙarya, akwai ha'inci, in ba a yi sa'a ba kuma za ka rushe wancan. Za ka rushe wancan, zai zama ka rushe wancan rukunin, ka kuma zo ka yi mustahabi. Wanda ya faru da mutane da yawa ne ta haska musu. Nace in an tare ba wannan, kar ku manta akwai abubuwa na ibadu da yawa wanda a wani yanayi za ga in ka tsaya za ka ci gajiyansu fiye ma da wancan. Domin wannan an sa doka sai ka yi ƙarya. In ka tafi ka zauna a Ka'aba, in kai nafila raka'a biyu, ka san sai ka yi irinta inda ba nan ba, sai ka yi 100,000, 100,000 nafila raka'a biyu. Duk sallah a zuhur, la'asar, magariba, isha, subahi, har muka je muka dawo sau ɗaya ne ba yi sallan jana'iza. Ka san sallan jana'izan nan na gawa guda ɗaya sai ka yi irin shi 100,000 a nan Najeriya. Kuma zai yi wahala a je sallan ka ga mutum ɗaya. As-salatu alal amwat za a ce, ko kuma as-salatu alal tifl, alal atfal, yara. Yanzu ka kaddara a lokaci guda an yi guda 10, sai ka yi irin shi 100,000 sau 10. Banda karatun Ƙur'ani, ga activities nan da yawa. To amma kuma wasu bukatun mutane suke zuwa su biya. Inda kana zaune wani zai kira ka ya ce dan Allah ka je ka yi mai ɗawafi kuma ka rinka faɗin sunan shi. Wallahi malam, in za ka je aikin haji, idan baka je da ilimin aikin haji ba, in ba a yi sa ba sai kai aikin banza. Kuma duk karatunka sai ka yi takatsantsan. Malam, ni ban san iyakan mutane ba wanda suka yi ta kira na, wai mutum ya ce wai in ne ɗawafin wai da Allah in sa sunan shi, in dinga sa sunan shi. Ko ba haka ne ba? Dinga wai a sa sunan shi. Akwai wanda shi ya zo da sunayen mutane a waya, haka yake duba, in yayi sai ya zaga, sai ya ce nayi na wani, nayi na wani. Ko kuma kana ɗawafin kawai ka samu wani daƙiƙin jahili sai ya ce ka biyo shi, wai duk abin da kaga yayi yayi, duk abin da kaga yana yi kayi. Ni na yi tafiya da wani, ni da shi yake gaya mu wannan, ya ce malam kawai biyo ni, biyo ni. Na ce da yake na zama wawa. Wasu suka bi shi, suka ce to su fa sun yi ɗawafi sun kai adadi, ai ba su kai adadi ba, shi kuma ya ce an kai. Da jahilcin shi ya tashi bayyana sai ya ce ina jin su a wurin shan Zamzam. Ya ce shi abin da ya sa yake da yaƙini, duk zagawa guda ɗaya aya yake karanta cikin suratul Fatiha. To shi kuma ayoyin suratul Fatiha guda nawa? Guda bakwai. Don haka da ya zo ne ya gama. Wa ya ce din an zaga Fatiha za a karanta? Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Dole sai ka yi takatsantsan. Wallahi musamman hajjil Islam. In an ce hajjil Islam shine hajjinka na farko na sauke mai farali. In kai wasa za ka tafi a kawai, ka tafi da ruɗanin mutane. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Shi yasa ka ji Allah ya faɗa nan, wa man tadawwa khairan, duk wanda ya tadawwa na alkhairi, ma'ana yayi ƙari bayan yayi na rukuni, yayi wajibinsa, sai ya ce to bari ya zo kuma ya ƙara. Allah ya ce fa inna Allaha shakirun alim, lalle Allah mai godiya ne masa. Malami suka ce da Allah ya ce shakirun alim, Ma'ana godiyar Allah, Allah mai godiya ne, godiyar Allah shine aikin ya ninka ta daga mataki na ɗaya, daga mataki ɗaya zuwa 10. Idan ibada ta jiki ne kamar aikin haji, domin Allah ya ce man ja'a
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
Allah ya ce man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo da aiki mai kyau, falahu me ashra amsalha, yana da irin ta 10. To in Allah ya yaba, ya yaba da aikin naka, sai ya ninka maka. Yanzu kamar sallar subahi, ba mun yi raka'a biyu ba? In Allah ya yaba ya gode da wannan, sai ya ba mu ladan 10. Sallar azhar haka, la'asar haka, magariba haka, isha. Jama'a, an gano wannan da kyau ko? Sai Allah ya ninka ta. Idan ibada ta dukiya ne, sai ya ninka ta 700. Masalin ladina yunfiquna amwalahum.
ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Allah ta'ala ya ce masalin ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, misalin wa'inda suke ciyar da dukiyarsu a tafarkin Allah. Allah ya ce kamar misali habbatin, kamar misalin ƙwaya ɗaya ne suka shuka. Ambatat sab'a sanabila, da ta fito sai ta yi rassa bakwai. Ɗaya fa kasa da Allah ya gode maka sai ta fito da rassa bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'ata habba, a kowane reshe akwai guda 100. In ka haɗa an samu nawa? 700. In ka fitar da dukiya ka bayar, in Allah ya kalli abin ya gode, wallahi ninka maka ita 700 zai. Sai ce wallahu yudha'ifu liman yasha, kai Allah yana ninninkawa ma ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne kuma masani. Ilimin gano wannan da kyau, idan ibada ta zuciya ce, in Allah ya gode, to ita kuma zai cika maka sakamako ne ma ba hisabi. Kaman haƙuri da Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kadai ba Allah yana cika wa masu haƙuri ladan su ne ba tare da hisabi. Billahi allazi, duk ibada na zuciya ba kaman haƙuri. Kar ka yadda ya zama ba Allah, kar ka yadda ya zama ba ka da rabo cikin haƙuri. Ya zama da Allah ya raba kai baka samu ba. Wallahi kai kuka. Har Bahaushe ya ce maka mai haƙuri yakan dafa dutse mai ya sharo. Shi kuma an ce haƙuri abu biyu ne raka haƙuri ba su kenan. Kana gane su ka huta. Abinda kake so ya kuce ka haƙura, abinda ba ka so ka zauna da shi ya kuce ka haƙura, kaman kana cewa ne Allah to ina jiran ka kuma. Allah, wannan da ya kuce na haƙura, Allah ina jiran ka ka bani wani. Ka zauna da abin da baka so ka haƙura, eh, to kaman kana cewa ne Allah na haƙura na bar maka, ka raba ni da shi. Wallahi sai ya raba ka da shi. Sakan ne tsakaninsu da haƙuri da rashin haƙuri. Akwai abubuwan da ba yanda za a yi kai solving ɗinsu, ba yanda za a yi ka rabu da su, wallahi sai ka yi haƙuri. In ba haƙuri ba, ba abin da zai raba ka da su. Don wani abin ya fi ƙarfinka. Kai ko wanda ka fi ƙarfin shi ne a wani yanayi, zara mashi ido. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kadai fa Allah yana cika ma masu haƙuri ladan su ne ba tare da me, ba tare da hisabi. Shi yasa kaji ana ya ce faman tadawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Lalle Allah mai godiya ne masa.
Isa wannan aya, wannan gaban na shakirun alim, so biyu ta maimaita a Qur'ani, da wannan wurin da suratul Nisa'i, ma yaf'alillahu bi azabikum.
الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم.
Shi ma
وكان الله شاكرا عليما.
Allah ya ce ma yaf'alillahu bi azabikum, me Allah zai yi da yin muku azaba? Me Allah zai yi in yi muku azaba? In duk mutanen duniya Allah ya ce bari ya musu azaba, me zai ji? Ma yaf'alillahu bi azabikum, ba wani morewa a wurin shi. In shakartum wa amantum, in kuka gode ma Allah kuka yi imani, Allah ba zai muku azaba. Ya ce wa kana Allahu me shakiran alima, lalle Allah mai godiya ne kuma masa. Ilimin gane wannan da kyau. Kaga shakir ya zo so nawa? So biyu. Sai shakur, shakur kuma ya zo so huɗu. Ilimin gane wannan da kyau. Amma shi kuma yana da bambanci. Shi shakur shine kayi abin Allah ya kalle ka ya ce na gode maka. Shine Allah ya ce in tuqridullaha qardan.
الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله غفور شكور.
Wallahu shakurun halim ne.
والله شكور حليم.
Allah ya ce in tuqridullaha qardan hasana, idan kuka ba Allah rance, rance mai kyau, sai ce me? Yudha'if lakum, Allah ya ce zai ninninka mu, wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan zai gafarta muku zunubanku. Wallahu shakurun halim, Allah subhanahu wataala mai godiya ne kuma mai haƙuri. Kamar Allah zai kalle ka ne ya ce na gode maka. Ko kaga ita kuma wannan wallahi ba ta tafiya a banza. Allah ya kalle ka ya ce na gode maka, suka ce to abin da zai faru, zai yabe ka ne a sama. Sai ya samu mala'ika, kira mala'ika Jibril ya ce na gode ma wani. Sai a shelanta a sama ta bakwai, ta shida, ta biyar, ta huɗu, ta uku, ta biyu, ta ɗaya, sai a shelanta a duniya. To wannan abun kuma da ka aikata, Allah ya ce ya gode maka, to wallahi sai ya ninka maka ninkin baninki a duniya. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka bar gidajensu saboda imani, suna zuwa Madina sai Allah ya ba su duniya. An ninka ko ba ninka ba? Annabi Yusuf da ya haƙuri a gidan kurkuku, yana fitowa sai Allah ya bashi mulkin Masar din. An ninka ko ba ninka ba? Shahidai da suka yadda su rabu da rayuwarsu, su rabu da wannan duniyar saboda Allah, sai Allah ya ba su aljanna. Annabawa da suka yadda da cutarwa, cutarwan duniya akan wannan da'awa, sai Allah ya shar'anta a yi musu salati. Har ma yana daga cikin nau'i da zai sa Allah subhanahu wata'ala ya yaye maka fitina gaba ɗaya, yin ma annabi salati. Wani sahabi ya zo sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokaci na kashi uku, kashi ɗaya yin maka salati. Ya ce da dai zaka ƙara. Ya ce to na raba lokacin kashi biyu, rabi yin maka salati, kamar awa 24, ba shi ne kwana ɗaya ba? Ko awa 12, ba shi ne yini ɗaya ba? Awa 6 salati zai yi. Awa 6 zai yi salati, awa 6 kuma zai sauran mururinsa. Annabi ce da za ka ƙara. Ya ce manzan Allah, dukkan lokacin salati zan maka. Ya ce a lokacin Allah zai raba ka da baƙin cikin duniya da lahira. Ila mun gane wannan da kyau.
Saboda in Allah ya kalle ka ya ce ya gode maka, to wannan abun wallahi da ka miƙa sai ka samu ninkin ba ninkinsa jama'a. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Shi yasa ya faɗa. Allah ya ce wa man tadawwa khairan, duk wanda ya tadawwi na alheri, fa inna Allah shakirun alim, lalle Allah mai godiya ne kuma masa. Ma'ana Allah ya gode maka, sannan kuma ya san abin da kai, ya san adadin da kai, domin ya faɗa wa anna Allah qad ahata.
وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Allah ya ce wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, lalle Ubangiji subhanahu ta'ala ya gewaye dukkan komai da iliminsa. Komai da ka sani ilimin Allah yana wurin. Kai iliminka ya sha bamban da zatinka. Yanzu ga ma'anan, to iliminka daban. Hatta shugaban malamai yanzu bai san abin da ke faruwa a gidan shi. Uwar gidan shi me take yi bai sani ba. Ta biyun me take yi bai sani ba. Ta ukun inda ita me take yi bai sani ba. Wallahi bai sani ba. Na inda ita ma bai sani ba. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Saboda haka me yasa? Saboda zatin shi daban, ilimin shi daban. Shi kuma Ubangiji subhanahu ta'ala, wa anna Allaha qad ahada bi kulli shay'in ilma, shi Ubangiji subhanahu ta'ala dukkan komai ilimin sa ya zo wajen. Faman tadawa khairan fa inna Allaha shakirun alim, wanda ya tadawa ita alkhairi, lalle Allah mai godiya ne masani. Sai kuma ya ce
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
To bayan Ubangiji subhanahu ta'ala ya gama bayani akan rukuni cikin rukunin aikin haji, sai ya goya kuma da bayani akan babban kaba'ira, shine kitmanul ilm, ɓoye ilimi. Allah ya ce innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, lalle kaga wa'inda suke rufe abin da muka saukar na hujjoji bayyanannu. Ilimin gane wannan da kyau. Wal huda, sannan da shari'a, suka ɓoye shari'ar Allah, suka siyar ma, suka nuna ma mutane bata. Min ba'da ma bayyanahu lin-nasi, bayan mun bayyanar da shi ga mutane, fil kitabi, a cikin littafi. Ulaika yal'anuhumullahu, waɗannan masu wannan sufan Allah ya tsine musu albarka. Wa yal'anuhumul la'inun, haka kuma dukkan mala'anta suna tsine musu albarka. Ku saurara ku ji jama'a, wannan aya babban magana ce. Sake maimaita ta.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Allah ta'ala ya ce innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, lalle kaga wayanda suke ɓoye abin da muka saukar na hujjoji bayyanannu. Kenan ashe yana nuna maka shi abin da yake da hujja to shine wanda Allah ya saukar da shi. Kisa kaji ya ce innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, haka kuma suke ɓoye shari'a, min ba'd ma bayyanahu lin-nas bil kitabi, bayan mun bayyanar da shi ga mutane cikin littafi. Ashe shari'a kuma ana samu a cikin littafi. Yasa ga sallah, alola, tsarki da yake shari'a ne, akwai shi a cikin littafi. Kana duba Qur'ani sai ga ayoyin da suka yi magana akan sa.
Alwala da yake shari'a ne, kana ɗauko littafi, kana buɗe Ƙur'ani, sai ga ayan da ta ce ayi alwala. Sallah da yake shari'a ne, kana ɗauko Ƙur'ani, sai ga ayoyin da suka ce ayi sallah. Azumi shari'a ne, kana ɗauko littafi, kana ɗauko Ƙur'ani ka buɗe, sai ga inda aka ce ayi azumi. Zakka shari'a ne, hajji ma shari'a ne. Duk abin da yake shari'a ne a littafi ake samun shi. Kana lalubawa kaga ba shi a littafi, ana ta maka kwana-kwana da kwatance-kwatance, wallahi bata ne. Ilimin gane wannan da kyau. Duk abin da kuka ana a saƙala da mu ba shi a littafi. Akwai tattaki a cikin Ƙur'ani? Ba kuma a samu babu, ba shirya ba ne. In ka tako daga Ka'aba ka yi aikin banza, billahi laji aikin banza ka yi, ba shirya ba ne. Maulidi da shi a cikin littafi? Ba kuma an sa ba, babu. Billahi lazi in ka yi so 100, wallahi ba shirya ba ne, aikin banza ka yi, inda ba shi a littafi. Duk ayan da za ka zo ka nuna ƙarya ne, ƙarya kai ayan, ƙarya kai mata, ba abin da take magana ba kai. Yasa ga yau ma mun kure su, ba su kawo ayoyin. Wai a tsaya a yi maka bayanin aya, tun mun kure su, wallahi mun kure su. Shi ai duk kisoshin Qur'ani ma maulidi ne da muka haska sun gudu. Ilimin gane wannan da kyau. Qala inni Abdullahi, muna haskawa sun yar sun gudu. Allah ya fara maulidi daren Isra'i, wa idha hadha Allahu mithaqan nabiyina, muna haskawa sun gudu. Qul bi fadlillahi, muna haskawa sun gudu. Duk wani malami da ka sani an kure shi a ƙasar nan, an kure shi, wallahi an kure shi. Saboda me? Ba shi a littafi. Ka bi da kyau ka ga duk abin da ake a saƙala a ƙasar nan da izala, wallahi ba shi a littafi. A gewaye kyalle ba shi a littafi. Ana matsa ya ce maka to ai Ka'aba ma an sa mata kyalle. Ilimin gane wannan da kyau. Ana matsawa ya ce abin da yake faɗin, abin da ake faɗi istighfari ne fa, la ilaha illallah ne fa, salatin annabi ne fa. Duka an kore. Abin sha'awa yanzu ana yi ne li yahlaka man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Izala ikon Allah, ba wani barna da ake a ƙasar nan wanda malaman sunna suka ƙyale ta ta wuce, wallahi ba ta, sai dai bata fito ba. Ilimin gano wannan da kyau. Ku bi da kyau ku gani, ku riƙe wannan ka'ida: innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi. Cikin littafi, jinsin littafi, duk wani shari'a a zamanin kowane annabi a littafin shi ake samu, domin babu wani annabi face da Allah ya aiko shi sai da ya aiko shi da littafi. Kana nasu ummata wahida fa ba'atha Allahu nabiyina.
واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين.
Na'am.
فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب.
Na'am.
وأنزل معهم الكتاب ليحكم بين الناس بالحق.
Fi ma ikhtalafu fihi.
لمن.
ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه.
Allah ya ce kanan nasu ummatan wahida, mutane suna kan aqida guda ɗaya ne. Allah ya ce fa fahtalafu, ko sai suka saba. Kanan nasu ummatan wahida, mutane suna kan aqida guda ne, sai saɓani ya shige su. Fa ba'atha Allahu nabiyina mubashirina wa munzirina, sai Allah ya tayar da annaba masu bishara, masu gargaɗi. Wa anzala ma'ahumul kitab, Allah ya saukar tare da annabawan nan da littafi. Kowane annabi a zamaninsa, shiriyan da Allah ya aiko shi da shi, to za a samu a littafi, za a samu a ƙur'ani. In a wannan zamanin ne, za a samu a ƙur'ani, za a samu a sunna. In baka sama a ciki ba, shine annabi ya gaya maka: man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya faru wani abu wanda ba shi cikin umarnin mu, an mayar masa. Wanda ya aikata wani aiki wanda ba shi cikin umarnin mu, an mayar masa. Yasa Allah ya faɗa, Allah ya ce wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu. Allah ya ce wa'inna Allah ya tsine musu albarka. Ma'ana Allah ya nesanta su, ya fatattake su, ya nesanta su da shi. In an ce la'anta, shine Allah ya fatattake su. Ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun, dukkan mala'anta ma sun tsine musu albarka. Hatta alhitiyani fil ma, har kifi a cikin ruwa, har kwado. In ka ji kwado na kukan nan, wallahi ba ya sa ba, yana tsine ma wani malami ne da ya ɓoye gaskiya, ya ɓoye tauhidi, ya yi bayanin shirka. Wani kukan sauran yana tsine mai albarka ne, yana tsine ma wannan malamin albarka ne. Haushin kare, wani karen wallahi yana tsine ma wani malamin albarka ne. Ya ɓoye tauhidi, ya bayyana da shirka, ya ɓoye sunna, ya bayyana da bid'a, ya bayyana da saɓo, ya ɓoye ɗa'a. Yasa kullum nakan faɗa, wallahi algafata malam, in ka san ba za ka iya jara'a wurin faɗin gaskiya ba, wallahi kakka ba hanya makaranta, kar ka yi ka zama malami. Hisabin da Allah zai ma malamai wallahi ya fi wahala fiye da hisabin da Allah zai ma wanda ba malami. Ku saurara ku ji. Kaga kai da ba malami ba, Allah yana zuwa maka hisabi. Duk ayan da ka ji, hisabin da Allah zai maka, kayi aiki da shi, shikenan. Amma kaga shugaban malamai, wallahi ba wannan ne hisabin shi ba, wallahi ba shi ba ne ba. Shi ba wannan hisabin Allah zai mai ba. Wallahi tsaye da shi Allah zai yi, sai ya karanta mishi ayan, ka sani? Zai ce sai a ce to kayi aiki da shi. Wallahi wannan maganar serious nake yi, ta shiga jikinka. Ba kana ma mutane huɗuba ba? To wannan huɗuban duk liman ya gama yi tas, sai Allah ya tambaye shi: na sanar da kai? Eh. To kai aiki da shi? Tambayan farko ke. Zai ce ya aiki da shi. Sai Allah ya ce to kayi bayanin sa? Kayi ma mutane bayani? Eh ko a'a? Sai ya ce eh, to ya sha. Sai ya ce a'a, sai Allah ya ce to wani alƙawari ne da ku? Wa iz akhadna mithaqal ladina utul kitaba.
أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا
Sai ya ce,
فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
Allah ya ce wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba, ka ambata ma al'ummanka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alƙawarin da Allah ya yi ga waɗanda ya ba su littafi, ya ba su ilimi. Me alƙawarin? La tubayyinannahu lin-nas, shin za ku yi ma mutane bayani ilimin nan da Allah ya ba ku, ilimin nan da na ba ku, za ku yi ma mutane bayani? Wala taktumunahu, ba za ku ɓoye shi ba. Duk wani malami wannan ne alƙawari tsakanin shi da Allah. In ka san ba za ka cika wannan alƙawarin ba, wallahi ka zama malami. Kana zamowa malami, wallahi ka jira wannan tambaya, sai an tambaye ka. Wala taktumunahu, ba za ku ɓoye shi ba. To kaga in wannan ne a shi malaman da za su faɗa wannan koman suna da yawa. Kaga da yau duk malamai za su ɗau saiti su haɗu akan gaskiya, duk wannan da ke ƙasar nan sai an neme ta a rasa. Wallahi sai an neme ta a rasa. To wasu sun zaɓi ɓatan mutane, nan ne cinsu, nan ne shansu. Sai jama'a sun ɓace, sai al'umman Allah, al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai sun ɓace, sun shiga wuta, a nan girman su yake, a nan kuɗin su yake, a nan cin su yake, a nan shan su yake. Kisa kaga Allah subhanahu wataala sai ce ulaika yal'anuhumullah, waɗannan Allah ya tsine musu albarka. Wa yal'anuhumul la'inun, haka ma dukkan mala'anta suna tsine musu albarka, kamar addu'a ne. Duk wani wanda yake da baki, to irin waɗannan malaman abin da Allah yake so shine kace Allah ya tsine musu albarka. Wani irin tsinuwa? La'anul mu'ayyin. A ga malamin ka san ya ɓoye gaskiya, ba za ka ce wani Allah ya tsine maka ba. Sai dai ka ce duk wanda ya ɓoye gaskiya, duk malamin da ya san gaskiya ya ɓoye, Allah ya tsine mishi albarka. Nan ibada kai, lada za a baka. Saboda ka ula'ika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'in. Abin da yasa ba za ka yi la'anil mu'ayyin ba, saboda baka san akan me zai mutu ba. Ila yanzu ka tsine mishi kudan an jima fa, ila Allah zai shirye shi. Yasa kaga waɗanda suka kashe ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun kashe mai 70 ciki da mahaddata Qur'ani. Sai zo yana musu la'anil mu'ayyin, Allahumma al'in fulan wa ibn fulan wa ibn fulan. Sai Allah ya ce laysa laka min al-amr shay.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Allah ya ce laysa laka min al-amr shay. Allah ya ce al'amarin shiryansu ba yana wurin ka ba. Laysa laka min al-amr shay, sai ce me? Aw yutuba alaihim, Allah ya so ya karɓi tubansu. Aw yu'adhibahum, Allah ya so zai musu azaba, fa innahum zalimuna, su dai azzalimai. Majoratin sai da suka musulunta. Isa aka hana la'anul mu'ayyin. Amma ta'amimi, duk malamin da ya ɓoye gaskiya kace Allah ya tsine mai albarka. Duk malaman da suke ɓoye gaskiya, Allah ya tsine musu albarka. Dan wani malamin da wannan ne zai dawo. A yi wa'azi a yi ta yi ba zai dawo ba, amma in ya ji baki sun ɗauka, an ɗinka riga, shi sai ya ɗauka ya mai ya sa makanshi. Wasu malamai suka ce in ya mutu za a iya la'antan shi. Wasu malamai suka ce har yanzu ba za a la'ance shi ba, In dai la'an mu'ayyin ne, yana raye ba za a yi ba, in ya mutu ma ba za a yi ba. Suka ce me yayi dalili? Saboda manzo Allah ya ce la tasubbu alal amwat, ya ce kar ku zagi mamata, domin fa inna musufa me afdalu ma qaddamu. Yanzu abin da suka aikata sun ga abin su, menene zagin su? Sannan in ka ci gaba da zagin su kuma, wanda suke da relation da su kuma ransu zai baci. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Suka ce za a ba su da Allah ne, ai wannan la'antan kawai ne ya ishe su. Suka ce to sannan kuma ko an ce ku yi la'an me, ba za ku yi la'an mu'ayyin ba, to su kuma sauran mala'anta fa su za su rinka cewa wane ya ɓoye gaskiya, Allah ya tsine maka. Sauro la'al mu'ayyin zai yi. Ina mun gane jaki, duk wani bilisanil hal isa, duk malamin da ya ɓoye gaskiya, ku jira ku gani, za ku ga la'antar bin shi take yi. Duk wa'inda suke ɓoye gaskiya na za ku ga tana cin gidansu, tana cin 'ya'yansu. Ga mutum ya haifi 'ya'ya 10, duk mahaukata, duk mashaya, duk barayi. Wallahi malam, kaɗai ga ɗaya kwakwara babu, ya kwanta ya mutu, kaga gaba ɗaya ana cewa wani halifa ne, sai ga shi mahaukaci ne. Yana bayanin kukan jaki, kukan zakara. Kaji sauna ba halifan karatu ba ne, halifan mahaukata ne. Kila mun gani. Ko ga mutum kawai ya zama ga yana inda kasa, duk wani abu na mutuntaka Allah ya zare mishi, kawai da ka gan shi wani ƙwarya-ƙwaryen dabba-dabba. Ka ji karatun bashi, ku bi da kyau ku ga duk irin wayanda suka yi suna wurin ɓoye gaskiya da sun kwanta sun mutu, sai kaga tasirin da su suka yi ma a ɗan karatun su bayan su ba sa yi. Ai ko bana a ƙasar nan mun ga aya, wallahi mun ga aya, mun ga aya ƙarara. Malaminmu ya mutu shekaru da yawa, ba na ƙirga shekara 5 ne ba mutuwa Malam Abubakar Gumi, ba ana ƙirga 10 ba ne. Ila mun gane wannan da kyau. Ba ana ƙirga 20 ba ne. Duk yanzu waɗannan da ka gansu ba san shi ba, ga su gashi gashi, bai san Malam Abubakar Gumi ba, wallahi bai san shi ba. Malam Abubakar Gumi wallahi bai san shi ba. Dakta, duk matasan masallacin nan kaɗan ne. To kila da yayi mai ɗauke ɗauke nan kaji shi ma ce bai san shi ba. Husaini ma ce bai san shi ba. To 92 ka ƙirga. Amma daga wannan lokacin zuwa yau har yanzu ɗure shi kullum sai kaji. Saboda bayanin gaskiya yi. Bayyanarwa yi, ana so ba a so, son mai so in mai ƙi haka ya bayyana. Kuma tasirin gata shine za ka ɗauko minal bidaya, ya karanta da ƙawa'idi, adari, ishmawi, Izziya, risala, har mutasar, har ka ɗauko ga Sahihul Buhari, duk ya karantar da su. Ga tafsiri an rubuta an karanta. Allah bai tsar da shi ba, har yanzu ana yi da shi. To ka yi tunanin wani malamin kuma, ka yi tunanin wani malamin wanda ba wannan ba, ka gani shi kuma ba In ka ce ɗauko ƙawa'idi, bai karantar ba. Ishmawi bai karantar ba. Izziya bai karantar ba. Risala da kanshi ma ya faɗa iyakan karatun shi risala. Daga nan aka juya da shi, aka koma da shi wani ilimin da ba wannan ba. Shi kuma gashi yana raye a mace, ya mutu a mace, ba gidan ma a mace, a mace. Ai ko rawani za ka yi, kayi dai fari mai ɗan ban sha'awa, kai ba dogari ba. Ilimin gane wannan da kyau, kun gane wannan da kyau ko? Illal ladina tabu, sai ya ce me? Je ka karanta.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم.
Na'am.
وأنا التواب الرحيم.
To tunda Allah subhanahu wataala ya ce ulaika yal'anuhumullahu, sai ya ce wa yal'anuhumul la'inuna, dukkan mala'anta kuma sun tsine musu albarka. To shi kuma ana inda malami zai bayyana da gaskiya ba, maimakon la'anta shine nisa, tsinuwa shine nisa da rahama Allah. To da zai bayyana da gaskiya, to Allah zai je yana son shi, Allah zai kusanto da shi, Allah zai sa duk wani masoyin Allah ya je yana son shi. Kisa da ya bayyana da gaskiya kuma sai Allah ya jawo shi kusa. Da Allah ya zo shaida, shaidansa sai ya ce malamin da ya bayyana da gaskiya, zo ka taya ni shaida. Shahidallahu annahu
أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
Na'am.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah ta'ala ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Allah ya shaida yanda abun yake, babu abauta da gaskiya sai shi. Allah ya ce wal mala'ikatu, su ma mala'iku sun shaida. Da Allah ya zo ƙasa sai ce ina malamin nan da ya bayyana da gaskiya? Sai ce wa ulil ilmi qa'iman bil qist, da ma'abota ilimi. Allah ya tsayi bisa adalcinsa. La ilaha illa huwa al-azizul hakim, babu an bauta da gaskiya sai Allah, shine mabuwayi mai hikima. Can wancan an kore shi, wannan kuma Allah ya kusanto da shi. Da ya zo tsoron Allah, ya Allah ya ce ina malamin da ya bayyana da gaskiya? Inna ma yakhsha Allah.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Kadai fa wayanda suke jin tsoron Allah, suke ganin girman Allah a cikin bayan Allah, sai Allah ya ce al-ulama su ne malamai wanda suka bayyana da gaskiya. Ku saurara, da ya zo wurin bayansa sai tambaya akan abin da yake so, sai ya ce ku je wurin malamin da ke bayyana da gaskiya. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر.
Allah ya ce fas'alu ahla dhikri, ku tambayi ma'abota sani, in kuntum la ta'lamun, in kun kasance ba ku sani. Da ya zo tattara daraja gaba ɗaya, darajoji ga sunan kala-kala, mutane kala-kala, wasu sarauta, wasu kuɗi, wasu basira, wasu matsayi. Ya Allah ya ce to in dai daraja ne mafi girma, ya ce ina malamin da ya bayyana da gaskiya? Sai ya ce ungwazo ka karɓa. Ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalis.
إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم.
Na'am.
وإذا قيل انشروا فانشروا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da ku imani, idza qila lakum, idan aka ce da ku, tafassahu fil majalis, ku matsa a wurin zama, fafsahu, Allah ya ce to ku matsa ne, yafsahi Allahu lakum, Allah shi ma zai buɗe da muku, aljaza'u min jinsil amal. Wa idza qila shizu, in aka ce ku tashi, ga wasu mutane masu daraja sun zo, kana zaune a wurin ka aka ce tashi, sai ce fanshizu, to ku tashi. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah yana daga darajar mummunan cikin ku. Amma sai Allah ya ce wallazina utul ilma daraja, wanda muka ba su ilimi, Allah ya ce suna da wani daraja hasata. Kai ku saurara ku ji, wallahi duk wani mai daraja, darajar shi ba ta fitowa fili karara, wallahi sai ya ɗibi hajan malamai. Kuma da Allah ya sa sarki ya ɗan matsacin da yana nan ba zan magana ba, in kuma ya dawo kafin in faɗa to an fasa faɗi. Yanzu zai yi wahala a taho taro, ana zuwa sai aka ce yanzu mai jawabi na gaba shine mai girma sarkin ƙofar Zazzau, Alhaji Mansur mai Damba mai sa. Yana zuwa ya karɓi makirfo, mai zai fara cewa? Me zai fara cewa? Inna alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna alhamdulillah. Ko ba haka ba? In shugaban malamai shi ma aka bashi, me zai ce? Shi ma me zai ce? Shi ma zai ce inna alhamdulillah. Yanzu a nan hajan malinta, saraki su ma sun shigo, mai hannu da shuni shi ma a taro abin da zai iya cewa inna alhamdulillah. Haka ne ko ba haka ne ba? Amma za ka samu mai hannu, za ka samu malami sai ya zaga sau 10, sai an ce akar makallahu sannan a dunkula mashi hannu, sai an ce akar makallahu 10 sannan a ce mishi mene, sannan a dunkula mashi hannu. Me yasa? Saboda ka iya gane duk wani matsayi da ke kan da yake wannan yake doron ƙasar nan, wallahi babu daraja mafi girma irin darajar malinta. Shi yasa alhamdulillah yanzu babban abin da ke da sha'awa a nan Zaria, ba wani attajiri da zai zauna da jahilci sai in shi ya so. Wani abin da ya ban sha'awa, na ga mai kamfanin Habibu ya gwata ya haddace Ƙur'ani, sai da ya kai kusan shekara 60 ya haddace Ƙur'ani. Kwanan nan ana ta posting, shekara kusan 60 da furfura ya haddace Ƙur'ani. Kaga ashe duk wani attajiri da ke cikin garin nan ba wani dalili, ba dalili da zai sa ba zai haddace Ƙur'ani. Na'am. Nagari haka. Haka ne, haka ne, haka ne. Kaga sai da ya kai shekara 60. Haka in dai a cikin garin nan ne, ba wani mai sarauta da zai zauna da jahilci sai in shi ya so. Wallahi ba shi. Sai in ka so. Shi sa za a ga duk wani ni'ima da Allah ya je mana a cikin garin nan, mafi girma ita ce ilimi, karatu. Ita kenan. Kana da sarauta, eh, shiga makaranta, sarautanka ta ƙara girma. Kana da dukiya, eh, shiga makaranta, dukiyanka ya ƙara albarka. Kana da yaya, shiga makaranta, Allah ya sa musu albarka. Amma da ka watsar da karatu, aikin banza kai wallahi. Shi yasa ga Allah ma ya kalle mu, manya-manyan Wurare Allah ya je mana a Zaria. ABU tana ina? Ko kuma an samu Aviation, NITT, Depot, duk gasu nan, duk Zaria, Zaria, Zaria Allah ya ije garin ilimi. Isa da na ga ɗan Zaria ya ƙi karatu, to ka ja ma kanka kaskanci, dan ba abin da za ka kulla. Dan wani lokal gamman ɗin zai ƙi karatu, sai ya kulla a noma. Gashi jahili amma gashi manomi, ga kuɗi. Gashi jahili, gashi ɗan kasuwa. Amma in dai a cikin garin nan ne, ƙarya kake yi. Ka je ka ɗauko duk waɗanda suka yi kuɗi, sai ya ga suna da alaƙa da makaranta. Ko ya ɗauko almajiri ya ije a gida. Ga yi nan a sa ɗan daddare je da ƙawa'idin shi. An mishi haihuwa, ya ce to wani suna ne, a duba a littafi. Duk irin su tsayi ba, duk da kake gani lantana, duk na littafi wanda suka yi ta ɗaukowa a da. Saboda duk malami, duk malami, duk mai dukiya, duk mai sarauta da ya nisa da malami sai ya halaka. Inda kana nisa da su, malaman banza ne za su zo maka, malaman tsubbu ne za su zo maka. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Shi yasa kaji Allah ya faɗa, ulaika yal'anuhumullah, wa inna Allah ya tsine musu albarka, wa yal'anuhumul la'inun, dukkan mala'anta ma sun tsine musu. Sai Allah ya ce illal ladina tabu, ko karanta.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم.
Na'am.
وأنا التواب الرحيم.
To wannan ayan lokacin da muke da shi ba su da yawa. Kusan mun cike awa ɗaya, kuma dai da zai yiwu, duk da ana ruwa ne, ko shugaban malamai, mu batta sai sati mai zuwa ko mu karanta ta. To Allah ya kai mu sati mai zuwa, don wannan sharaɗi ne na tuban malamin da ya ɓoye gaskiya. Sai gaga sharaɗin da Allah ya sanya mashi. Bai sa mu mushriki ba, bai sa mu mazinaci ba, bai sa ma wanda ya kashe rai ba. Wallahi dai Allah bai sa musu ba, duk sai mun karanta sharuɗan tubansu. Amma shi sai da aka sanya mishi sharuɗa, kowane sharaɗi tsallake ta, wallahi sai in Allah ya yi mai damdakatar. Kowane sharaɗi gaba ɗaya, lallabina tabu wa aslahu, sai ce mai wa bayyana, to zaka je su. Abinda makanta da Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. Na akwai mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara? Bismillah. Na.
An ce malamai ba su ce nan da aka ce inna safa wal marwa min sha'airillah, an yi magana akan Safa da Marwa. An ce waɗansu malaman sun ce waɗansu sun ce wajibi ne, waɗansu sun ce mustahabi.
rukuni,
Nan wajen me yasa Allah ya ce fala junaha alaihi? Ina magana ne akan sahabi.
Fala junaha alaihi, babu laifi akan shi. Ainihin wurin fala ithmu alaihi, amma sai aka ce fala junaha. Me yasa? Saboda da mutum ya zo yayi Safa da Marwa, Allah ya gafarta mishi zunubi gaba ɗaya. Allah ya gafarta mishi zunubi gaba ɗaya. Ilimin gane sa'ayi baina Safa wal Marwa da mutum yayi, shi yasa ba a kawo ithm ba, ba a ce fala ismu alaihi. Sai zama zai zama inna safa wal marwata min sha'air. Lalle Safa da Marwa yana daga cikin dangi na ibadan Allah. Faman hajjal baita, duk wanda ya ziyarci ɗakin Allah, ma'ana ya je aikin haji, aw i'tamara ko ya umra, fala junaha alaihi, babu laifi a kan shi an ya ɗawafa mai bihima, yayi ɗawafi tsakaninsu. Ila mun gane ma'ana, babu laifi a kan shi in ya je yayi, domin ansa ne aka ba su. Su a jahiliya suna ganin cewa Safa da Marwa yana daga cikin abinda suke yi a jahiliya. To da musulunci ya zo sai suka kame, suna ganin yi meye laifi. Sai Allah ya ce to a duk wanda ya je yanzu bai yi laifi ba, domin Lokacin da Annabi Ibrahim ya je ya ije Hajara da ita da Ismail, ya bar musu ɗan dabino, ya bar musu ruwa, saboda Allah ne ya ce ya kawo su. Ko da ya kawo su, juyawa ya yi. Bayani ne mai tsawo, Imam Bukhari ya kawo shi. Da ya juya, sai Hajara ta bi shi, ta ce, "Ya Ibrahim, aina zahabta? Ina za ka? Wata tarkuna fi hadha alwad, ka ban mu a wannan wadi, ba gida gaba ba gida baya." To tunda Allah ne ya ce ije ta, sai bai waige ta ba. Ta ƙara bin shi, tana ta nanata mishi, "Ina za ka gaban mu a wannan wurin?" Bai ce mata uffan ba. Sai ta ce, "Allahu alladhi amaraka bi hadha? Allah ne ya ce ka kawo mu nan?" Sai mata haka. Yana ce mata eh, sai ta jiyo ta ce, "Idan la yudayyiquna. In ko shi ya ce ka ije ma nan, ba zai kuntata mana ba. Allah ya kiyaye hanya." Sai ta dawo. To tana dawowa, ruwa shan su ya ƙare, ba nonon da jaririn zai sha, dabinan da aka bar mata ya ƙare. Kenan yanzu ba abinci, ba me, ba ruwa. Shine sai ta hau Safa da Marwa ta gani, ta je Safa ta je Marwa ta ga ko akwai ɗan mutum wanda zai agaza mata da abinci ko me ko ruwa. Shine ta zaga, ta zaga, ta zaga, sai ta ga ba kowa. Shine har ta dawo ta ɗebe tsammanin jaririn nan ma zai mutu. Shi kuma kukan da yake yi, ya waiga bai ganta ba, ga yunwa ga kishi, sai koma yana buga dunduniyarsa. To dawo wanda za ta yi, tana zuwa sai ta ga ruwa na bulbulowa. Shine Zamzam. Shine tana zuwa ta shiga ce mishi zam zam, ma'ana ruwan ya taho. Da ta ga ruwan ya yi yawa, sai ta je ta ɗan tare shi. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya gafarta ma uwar Isma'il, da ta ga ruwan Zamzam yana zuwa, ta je ta tare shi. Ya ce lau taraka Zamzama, da ta bar ruwan Zamzam, lakana Zamzama ainan ma'ina, da ruwan Zamzam sai ya shigo gidan kowa. Da yanzu wallahi ba faro kake sha ba. In aka zo tonowa dakta, wallahi Zamzam za a kai. To wannan kai koman da ta yi, da musulunci ya zo, a dutsen Safa akwai gunki Na'ila, akwai Isafa a Safa, a Marwa akwai Na'ila. To waɗannan gumaka guda biyu, to musulunci na zuwa sai su kuma sahabbai sai suka kyamata, sai suka zo suna tambayar manzon Allah. Sai Allah ya ce, inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Safa da Marwa yana daga shi shari'ar Allah. To man hajjal baita, duk wanda ya je aikin haji, aw itamara ko umra, fala junaha alaihi, babu laifi akan shi, an yi dawafa mai bihi ma, yayi dawafi mai tsakaninsu, domin da kuna ganin da laifi, yanzu babu laifi, sai dai gumakan ne kawai za a yi, za a cire su kawai. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Ina jin bayani ya dan fita ko? Allah ya mana gudun da wani shugaban malamai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.